Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ƙulalliya kashi na 22. An bi da ƙyar ƙafar take ɗaukar ta suka fito. Mota suka shiga har Momi da Hajja suka koma gida. Ko da Ambi suka koma gida, danginta da yawa sun zo sosai, gidan ya cika da mutane. Tunda kuwa ta shiga bedroom ɗinta take kuka, tamkar ranta zai fita, har aka shigo da Lamir. Suka wanke shi aka shirya shi. Kafin Alhaji Babba ya shigo har bedroom ɗin Ambi ya ce ta zo ta yi sallama da ɗanta. Da ƙyar take tafiya tsabar jiri da ke ɗibarta, ga ƙirjinta da take jin ya mata nauyi. Ko da ta isa kan gawar ta sa daure zuciyarta ta yi, ta danne kukan da ta jima a kansa tana masa addu'a. Kafin ta fito ta zauna a falo, jefi-jefi tana share hawayenta. Su Kamsul ma duk sun shiga suka masa addu'a. Allah sarki Nashiwan ya sha kuka sosai. Ko da aka fito da gawarsa sai da kowa da ke cikin falon ya fashe da kuka. Dadi kuwa zuciyarsa tamkar za ta tsage. Ya rasa me ke masa daɗi, kansa duk ya ɗaure. A ce shi ya kashe ɗansa da kansa. Anya ba gadar zare aka ƙulla min ba kuwa? Shi kaɗai Daɗi ke ayyana wannan kalaman a cikin zuciyarsa. Ji yake ya ma tsani rayuwa. Sallah aka yi wa gawar tasa kafin suka kai shi makwancinsa. Ko da aka yi sadakar uku kowa ya watse, babu wanda ya saura. Sai Hajja, Hajja mama, Dadi yana zaune a falo ya yi shiru cikin tunani. Security ya shigo risinawa ya tare da cewa, ranka ya daɗe, police ne suka zo suna son magana da kai. Police kuma? Dadi ya furta cike da mamaki. Hajja mama da ke zaune gefe ta ce, me kuma zai kawo police a wannan lokacin? Ka ce su shigo, cewar Dadi. Fita security suka yi, bai jima da fita ba ya shigo tare da police ɗin. Nuni da kujera Dadi ya musu tare da cewa kuna iya zama. Zama suka yi, ɗaya daga cikinsu ne ya ce, ƙorafi aka kawo mana game da mutuwar ɗan Lamir. An ce ba accident ne ba, kashe shi aka yi a gidan gonarka. Menene gaskiyar lamari? A ɗan tsorace Dadi ya ɗago idanunsa ya kalli Hajji Mama. Babu wanda ya san wannan maganar idan ba su isu ya so ba. Ko kuma waye ya je ya fitar da wannan zancen? Numfashi Dadi ya tare da cewa, wannan kuma wace irin magana ce? Waye turo ku? DSP ne ya turo ka ka tuhume ni ko kwamishina ko DPO? Ka koma ka ce wanda ya turo ka, ni na ce ɗana accident ne kuma ba na buƙatar buɗe wani fayil dangane da mutuwarsa. Ku tashi ku tafi. Magana police ɗin zai yi sai ɗaya daga cikinsu ya ɗaga masa hannu tare da cewa, ya isa haka, ka yi haƙuri minista. DPO shi ne ya turo mu, za mu koma mu isar da saƙonka. Ya yi maganar suna tashi suka fita. Dadi shiru yana tunanin waye sanar da police abin da ke faruwa. Numfashi ya saki, tare da ɗaukar wayarsa ya danna kwamishina kira. Ringing ɗaya kwamishina ya ɗaga cike da girmama ya gaishe da Dadi. Daga can Dadi ya ce, yaranku sun zo suna tuhuma ta akan case ɗin mutuwar yarona. Ka dakatar da su, ba na buƙatar ku cikin wannan lamarin. Ka yi haƙuri ranka ya daɗe, ba ni da masaniyar zuwansu, zan ba da umarni, za a rufe case ɗin idan ma ƙorafi aka kawo musu. Ok, na gode kwamishina, insha Allah za ka ji saƙo. Godiya kwamishina ya kafin Dadi ya katse kiran. To kuma waye ya fitar da wannan sirrin? Ba ka tunanin cewa akwai wata ƙullalliya? Daga bakin ƙofa suka ji muryar Abi Umar. Kar ki saka masa kokwanto a cikin zuciyarsa, babu wani ƙullalliya. Saɓani ne kawai da kuma sharrin shaiɗan. Ta yi maganar ne yana ƙarasowa kusa da Dadi ya zauna. Hajji Mama za ta yi magana Abi Umar ya ɗaga mata hannu tare da cewa za ki fito takara kamar yadda kike buƙata, amma ki sani ke sabuwar 'yar siyasa ce, sai kin bi sannu, sai dai kuma kin zo da salo. Dadi ne ya ce, Umar, yanzu ba lokacin tattaunawa ba ne a kan siyasa. Kar ka manta da halin da nake ciki, ɗana na rasa. Haka ne Alhaji Bashir, ba lokacin tattaunawa ba ne a kan siyasa. Umar, ma yi magana wani lokacin. Ta yi maganar ne tana tashi ta bar wajen tare da kashewa Abi Umar idanu. Murmushi ya ce, ya Allah ya ji kan Lamir. Da amin Alhaji Bashir ya amsa, fuskarsa cike da damuwa. Kamsul da ke zaune a tsakiyar bed ɗinsu ne ta dubi Kamila tare da cewa, ya Lamir ya tafi ya bar mu cikin damuwa, sam bana jin zaman gidan yana min daɗi. Ita rayuwa dama dukkan ta kaddara ce, kowa da irin tasa, kaddara Allah ya ji kan. Kowa da irin tasa kaddarar, Allah ya ji kan Yaya Lamir. Ni na fi tausayin Ambi saboda ta saka Yaya Lamir sosai a ranta. Gashi ba cikakkiyar lafiya ce da ita ba. Fatanmu dai Ubangiji ya sanya mata dangana da haƙuri. To Allah ya ba mu haƙurin rasa shi duka. Kin san me Ambi? Ambi ta ce min jiya kuwa? A'a, Ce min ta ba ta ƙaunar kallon Daddy a duk sanda ta gan shi, sai ta ji ranta ya yi mugun ɓaci. Wai zaman mu kawai za ta yi a cikin gidan nan. Wai mu yi haƙuri mu fitar da mijin aure ta aurar da mu ta bar gidan nan. Numfashi Kamila ta saki tare da cewa, aure kuma yanzu? Gaskiya ni ba yanzu ba. Ban ga irin namijin da nake so ba. Namiji mai izza da kamala da kuma ilimin addini da na boko, mai kirki da tausayi, kuma har yanzu ban samu ba, ban samu mai irin wannan ɗabi'un ba. Cewa zaki ba mu samu ba, ai kin sani ni ma irin mijin da nake so na samu kenan a rayuwata. Kuma idan ba irinsa na samu ba, ba zan yi aure ba, zan jira har lokacin da Allah zai kawo min mai irin wannan ɗabi'un. Kin san me, Kamila? A rayuwata ban iya soyayya ba kuma ban iya ƙiyayya ba. Idan ina son mutum zan so shi ne dukkan yardata. Kamila, bana fatan ƙaddara ta haɗa ni soyayya da wanda nake da alaƙa ta kusa da shi, saboda zan iya kau da kai duk wanda zai min shamaki da soyayyata. Ina ji a jikina ƙaddarar soyayyata mai kyau ce, kuma insha Allah na kusa haɗuwa da linzamin rayuwata. Murmushi Kamila ta saki tare da girgiza kanta ta furta. Bana fatan gamuwa da soyayyar da za ta kauda min lissafina har na iya kauda wani. Allah ya mana zaɓi na alheri. Da amin, Kamsul ta amsa tana kwanciya tare da lumshe idanunta. Dariya Anty Salma take yi har da hawaye, murmushi Halima ta yi tare da cewa, ai dama na faɗa miki burinki zai cika ne kawai ta hanyar makirci. Ai shi yaƙi ɗan zamba ne. Idan baki iya makirci ba, to babu yacce za ki ci ribar faɗa. Yanzu ga shi burinki ya fara cika cikin sauƙi, to ki bar shi da wannan ciwon na kawai ya ishi rayuwarsa tashin hankali. Domin kuwa da shi da iyalinsa su da samun kwanciyar hankali tsakaninsu sun yi bankwana. Sai dai kin san me? Kin san me ya bani mamaki? Yadda suka ɓoye wannan sirrin wa duniya, kuma abin mamaki har wani ya kai rahoto wa 'yan sanda. To wa yake bibiyar lamuranmu? Domin kuwa na san sartse da mutanen da suke mana aiki ba za su taɓa kuskuren kiran polis ba. Ya kamata mu taka a hankali, da alamu ba mu kaɗai muke neman rayuwar Alhaji Bashir ba. Numfashi Anty Salma ta saki tare da cewa, haka ne, ni ma na yi mamaki sosai da na ji wannan labarin, amma kar ki damu da kyau. Kar ki damu, da kyau nake takuna, kuma na ji daɗin wannan taimakon nawa da kike, Halima. Ba komai, ki daina gode min da faɗa min, na faɗa miki komai ne miki ban faɗi ba. Yanzu kar ki sake wani yunƙuri, ki jira mu ga me zai kuma faruwa tsakaninsa da iyalansa kafin mu je mataki na biyu. Kanta Anty Salma ta kaɗa tana dariya cike da ƙaunar Halima. Sun jima sosai suna hira har sai da Hamida ta dawo daga makaranta kafin Halima ta koma gida. Sai dai sam Inna ba ta ƙaunar alaƙar Salma da Halima, sai dai babu yacce ta iya, hakan dole ta ƙyale su. Bayan watanni 3. A cikin waɗannan watanni ukun sosai Ambi ta yi baƙi ta rame sosai, kullum cikin kewa da mafarkin Lamir take. Yana kiranta cikin kuka a barcinta yana kiran jini na Ammi, Ambi jini na ya tafi a banza kenan. Me na aikata wa Daddy ya kashe ni? Ki tambaye min shi Ambi, ki bi min haƙƙina Ambi. A duk sanda ta kwanta shine kalmar da Lamir ke zuwa yana raɗa mata a cikin kunnuwanta. Har ba ta ƙaunar ta kwanta bacci saboda fargaba. Yau tana zaune a kan sallaya ta idar da sallah, ta ɗaga hannunta tana addu'a. Ya Ubangiji, ya Ubangiji na wanda baka da kwatankwaci, a wannan duniyar kai kaɗai muke bautawa, kuma a gare ka muke neman taimako. Ya Allah, kana ganin halin da nake ciki, ya Allah ka cire wannan damuwar da take raina. Ban san wani laifi na aikata ba ka jarrabe ni da jarrabawar miji. Ya Allah na tuba, ka yafe min. Kullum na kwanta bacci sai na yi mafarkin Lamir ya zo yana ce min jininsa jininsa. Ya Allah kana kallo ba zan iya tsayuwa da mijina uban yarana a gaban shari'a ba. Ya Allah ka ɗauki raina na huta da wannan baƙin ciki. Ƙirjina nauyi yake min, na kasa jure wannan damuwar. Ta yi addu'ar ne hawaye na gudu saman fuskarta. Hawaye ne ya biyo idanun Kamsul da ke tsaye tun ɗazu, wanda Ambi bata san ma ta shigo ba ita da Nashwan. Ci gaba da cewa Ambi ta yi, na rasa dukkan farin cikin rayuwata, Lamir shi nake gani majinginata da ta ‘yan uwansa. Sai gashi mahaifinsa da yake da haƙƙi a kan jininsa shi ne da kansa ya kashe shi. Wannan wace irin jarabawa ce?
Nashiwan cike da mamaki da kasa gane fahimtar maganganun Ambi. Ta yaya za a ce Daddy shi ya kashe Lamir? Wannan ai ba maganar da hankali zai ɗauka ba ne. Cikin sauri ya ƙarasa gaban Ambi tare da cewa, "Na kasa fahimtar maganganun ki, Ambi. Ta yaya za a ce uba shi ne ya kashe ɗansa? Daddy ba zai aikata hakan ba." Da sauri Ambi ta ɗago idanunta ta kalli Nashiwan, wanda ko kaɗan ba ta yi tunanin zai shigo bedroom ɗin nata ba. Hawayen idanunta ta goge tare da cewa, "Nashiwan, yaushe ka shigo?" "Na jima da shigowa, ina tsaye ina jin dukkan roƙon da kike yi wa Ubangijinki, Ambi." Nashiwan ba ta ƙarasa ba ta fara wani irin tari tana danne ƙirjinta da take ji tamkar zai fashe. Sosai take tarin, saurin riƙe ta Nashiwan ya tsorace ce, "Subhanallah, sannu Ambi." Wani irin gudan jini ta fara zubarwa daga bakinta. Kamsul idanunta ta zaro tare da kurma ihu tana cewa, "Mun shiga uku, Nashiwan, jini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Ambi." Idanunsa Nashiwan ya rintse tare da miƙewa tsaye ya ɗauki Ambi a kafaɗarsa ya fito da sauri. Bayansa Kamsul ta biyo tana kuka sosai. Hajja Mama da ke zaune a falo ne ta gansu sun fito a firgice da Ambi a kafaɗar Nashiwan. Ya sa ta tashi ta bisa a guje. Nashiwan motarsa ya sanya Ambi motarsa ya sanya Kamsul da Hajja Mama su ma suka shiga tare da tallafi Ambi da ke tari ga jini har yana bai tsaya ba. Idanunta sun yi jawur cike da azaba. Asibitin Nasim suka kai ta. Cikin gaggawa likitoci suka amshe ta suka shiga ciki da ita. Kamsul tana kuka ta kira Kamila take sanar da ita. Kamila da ke gefen Hajja ne ta fashe da kuka, ai mai da ci ta ce, "Ah, me ya faru ne?" Cikin kuka Kamila ta sanar da su Hajja abin da ke faruwa. Tare suka tafi asibitin cikin tashin hankali. Nashiwan ma ya sanar da Momi, ita ma ta zo cikin tashin hankali. Sun jima sosai a cikin emergency. Sun fi awa 4 kafin Dr. John ya fito. Daddy ne ya yi kansa tare da cewa, "Doctor, ya jikin nata?" Numfashi doctor ya saki tare da cewa, "Mun yi mata allurar bacci, sannan kuma mun ba ta taimakon da za mu iya bata." Numfashi Daddy ya saki tare da cewa, "Okay doctor, please dan Allah a yi test ɗin da wuri, muna jira mu ji." "Okay sir, kar ka damu, komai zai zama cikin sauƙi." "Okay, na gode doctor." Kansa doctor ya kaɗa tare da shigewa. Kamsul ce cikin sauri ta ce, "Doctor, za mu iya zuwa mu ganta?" Doctor ce mata yi, "No, gaskiya ba za ku iya zuwa ku ganta ba, ba ma buƙatar kowa." Cikin wani irin yanayi Kamsul ta ce, "Okay please doctor, ka taimaki rayuwar Ambi, don Allah ka taimake mu." Ta yi maganar ne tana komawa ta tsaya ta jingina jikin Kamila tana yi wa Daddy wani irin kallon tsana. Domin kuwa duk wannan tashin hankalin da suke ciki shi ne ya ja musu. A ƙarshe dai waje suka samu suka zauna domin kuwa jiran ya yi yawa. Suna nan har aka kira sallah azahar, suka je suka yi sallah suka dawo babu wani labari. Har dai la'asar ta zo ta same su, sai kuma 5:30 na yamma doctor ya zo ya same su tare da cewa Daddy da Nashwan su same shi a ofis. Bayansa suka bi, bayan sun zauna ne doctor cikin sanyin jiki ya dubi Daddy tare da cewa, "Minista, abin da ke damun matarka ya yi muni da yawa, domin kuwa ta gamu da matsanancin bugun zuciya, ba za mu yi mata komai ba, matsalar zuciya ce kawai na ciwo, babu buga ba da matsalar zuciya ne kawai yake damunta. Amma kuma za ta daina idan ta ɗaura a magani." A ɗan tsorace Nashwan ya ce, "Doctor, me kake nufi? Kana nufin ba za ta rayu ba kenan, mutuwa za ta yi?" Ƙwarai kuwa ba za ta rayu ba. Duk mutumin da zuciyarsa ta buga baya taɓa rayuwa. Domin kuwa ko da yaushe zuciyar za ta iya fashewa, tana fashewa kuma mutuwa ce. Ban ce za ta mutu yau ko gobe ba, amma dai tabbas ba za ta yi rayuwa ba. Ga result ɗinta. Idan har ba ku yarda da test ɗinmu ba, kuna iya zuwa wani asibitin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fil musibati wa akhlifni khairan minha. Wannan wace irin jarabawa ce? Yaya su Kamsul za su ji idan suka ji halin da mahaifiyarsu take ciki? Ciwon mutuwar Lamir ba ta gama fita ba a zuciyarsu, a ce kuma ga na uwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hawaye ne ya biyo idanun Daddy. Duk wannan masifar ta faru ne a sanadinsa. Ina ma a ce shi ne zai mutu ya bar Ambi. Sai kuma ya saki kuka mai sauti. Nashiwan idanunsa ya rintse tare da cewa, Sorry Daddy. Wannan fa ita ce ƙaddara, kuma bawa ba zai iya wucewa ƙaddararsa ba. Ya ce ga shi dai yanzu ni take zargi akan mutuwar Lamir. Ya ce tabbas kuwa na ji Ambi tana ambato ka a cikin waɗanda ta tsana a rayuwarta, kuma wai kai ne sanadin mutuwar Lamir. Idan har kai ka fahimce ni, ba lallai ba ne su su fahimce ni Nashwan. Gani za su yi ni ne na jawo komai, ‘ya'yana za su tsane ni, ina tir da Allah wadare da wannan rayuwar. Dr. Joseph ne ya ce, Sorry sir, ni kaina na tausaya lamarinku, na so a ce za mu iya maganin matsalarku, sai dai hakan ba zai yiwu ba. Ka yi haƙuri, komai ya tsanani yana tare da sauƙi. Daddy kasa magana ya yi, Nashwan ne ya ce, "Ok, ba damuwa doctor, mun gode sosai. Daddy mu je, kar ka sanar da kowa abin da doctor ya ce. Mu sanar da su za ta samu lafiya, kar mu ɗaga masa hankali. Ka goge hawayenka." Kansa Daddy ya girgiza tare da sanya idanu ya goge hawayen nasa kafin suka fita. Ko da suka fita Hajja Mama ce tare da Daddy ta tare Daddy tare da cewa, Alhaji Bashir, me doctor ya faɗa muku yake damun Ambi? Nashwan ya ce ciwon ta ne na zuciya ya motsa, kuma kin san wannan damuwar mutuwar Lamir ma za ta jawo matsowar ciwon, amma doctor ya ce za ta samu lafiya. Numfashi Kamila ta saki tare da cewa Nashwan bai taɓa yi wa Ambi haka ba. Bai taɓa yi wa Ambi haka ba fa, gudan jini ta dinga fitarwa. Gaskiya ina ga akwai wani abun da Allah, don Allah kar ku ɓoye min, please. Kamila ba ki yarda da ni ba kenan ko? Ni zan miki ƙarya? Ba haka nake nufi ba, na ga abin ya yi yawa ne, zubar da jini shi ya sa na tsorata. Amma tunda kun ce ba komai, Allah ya sa hakan. Amin, Nashwan ya yi maganar yana jinginuwa a jikin bango. Kowa da ke wajen jikinsa ya yi sanyi, sai da aka yi sallar magariba, sannan likita ya ce su shiga ta farka. Cikin sauri suka shiga ward ɗin, Ambi tana kwance, hancinta sanye da oxygen, sai idanu kawai take bin su da shi. Kamsul ce ta je ta zauna a gefenta tare da kama hannunta ta ce, sannu Ambi, ki cire damuwa a ranki. Ina tsoron kar mu rasa ki Ambi, ina tsoro. Kusa da Kamsul Kamila ta zauna tare da kallon Ambi, hawaye yana zubo mata, cikin sanyin jiki ta ce, Sorry Ambi, na san kina cikin ciwo kuma komai baya miki daɗi. Dan Allah dan Annabi, ki cire komai a cikin ranki. Hakan zai cutar da mu. Still hawayenta ta kuma gogewa, murmushi ita dai Ambi kawai take da idanu kawai take bin su. Daddy ne ya shigo ward ɗin da sallama, rintsa idanunta Ambi ta yi tare da kawar da kanta gefe. Ba ta ma ƙaunar kallon Daddy. Kamsul ganin Ambi ta rufe idanunta daga ganin Daddy ya sa ta miƙewa cikin ɓacin rai ta ce, Ka fita ka bar ward ɗin nan. Ba za ka kashe mana ita ba kamar yadda ka kashe mana Yaya Lamir. Kai mugun uba ne mara adalci azzalumi. Na tsane ka Daddy. Ba na ƙaunar ganin ka a rayuwata. Allah ya isa tsakaninmu da kai. Buɗe idanunta Ambi tai tana girgiza Kamsul kai, alamar ta daina ba ta so. Ganin Kamsul ba ta kallon ta ya sa ta kamo hannun Kamila da ke gefenta tana mata alamun ta dakatar da Kamsul. Miƙewa Kamila ta yi tare da dafa kafaɗar Kamsul ta ce, Stop mana Kamsul, ba ki da hankali ne? Ke kowace magana ta zo bakinki yake furta, ba kya tauna ta? Ubanki ne fa, ko kin manta ne? A fusace Kamsul ta juyo tare da fusge hannun Kamila daga kafaɗarta ta ce, Da wannan lalataccen uban wanda bai san kima da darajar 'ya'yansa ba, gara a ce mutuwa ka yi kafin ka zo duniya. Kai gara ma da a ce ɗan titi ne mara asali da. Mari Kamila ta ɗauke Kamsul da shi tana nuna ta da yatsa ta ce, Tabbas zuciyarki ta rinjayi tunaninki, mahaukaciya ce zuciyarki mara lissafi. Yaushe uban naki ya lalacewar da zaki danganta kanki da marar asali? Har yanzu zuciyata ta ƙi aminta cewar Daddy shi ne ya kashe Yaya Lamir. Na fara tunanin anya kuwa ba sharrin magauta ba ne? Ki yi tunani ki daina biye wa sharrin zuciya. Kamila ni kika mara akan wannan mutumin mara adalci wanda ya kashe mana rayuwa har kin fara ƙoƙarin kare shi? Ta mata tambayar tana riƙe da fuskarta. Hajja da su Momi sakin baki suka yi suna jin wannan alamar almarar wai Alhaji Bashir shi ya kashe Lamir. Hajja za ta yi magana suka ji Ambi ta fisge oxygen ɗin da ke hancinta cike da ɓacin rai ta ce, Ki kashe ni ki huta Kamsul, tunda ke a rayuwarki ba za ki yi haƙuri ba. Sirrin da na ce ku rufe sai da kika bankaɗa shi. Ki dinga haƙuri a rayuwarki. Kamsul ke mace Mace ce, gidan wani zaki. Bata ƙarasa ba, tari ya sarƙe ta, sai kuma ta fara aman jini guda-guda. Da sauri Nashwan ya ƙarasa tare da tallafo ta, yana jawo oxygen ɗin ya mayar mata, amma ina, duk da haka jini da tarin bai tsaya ba. Likita Dadi ya fita da sauri ya kira cikin tashin hankali. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu cikin wannan ci gaban labarin nan. Bisalamu, kwana lafiya. Da suna Allah.